Na ka miƙo min takarda.
Wai ya aka yi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, Umma?
Hausa kanjamau.
Kuma kanjamau? Ne? Eh?
Sai an yi magana ka ce ka mallaka mata zuciyarka. To shi kenan, sai ka zaɓi na zaɓa. Zuciya ko ruhi.
Kuma ina muku fatan alkhairi ke da Malik. Dama ni ban san akwai wani abu a tsakaninku ba, shi yasa har ne magana. Ina san mama kuwa, ko ba sa nan ne?
Mama ne ba ta nan, amma Shamsiya tana ciki, kira cikin da ta ci.
Shamsiya!
Na'am.
To ke in banda abin ki, waye ga miki ana ɗaga?
To ai shi kenan. Idan ta shafa maka ba dole ba ne, kai ma sai in daina kula ka.
Kin ga, sai ki haƙuri ki ɗauki ƙaddara, tunda kin san ni dai ba zan iya ɗaukan gaibaban amfani da ita ba. Ki yi addu'a ko Allah ya fitar da ke daga cikin halin da kike ciki, domin ita ce kaɗai abin da za ta taimaka miki. Allah ya dube ki, ya kullo miki da gaskiya al'amarin. Kin ga na yi. Dama abin da yasa nake kiran ka ba wata magana ba ce, illa kawai gobe goben nan Ka ɗauki Hafsa ka maida ta wajen danginta.
Saboda?
Don saboda ta riga ta zama alƙaƙai.
Amma Umma, gaskiya ana ganin haka bai kamata ba. Tuntuni ba a maida ita ba, sai da haka nan ta faru sannan za a yi tunanin maida ta.
To wai kai muna ji muna gani za mu zauna da mai wannan cutar? Lalle baka da hankali. Sai da safe. Tashi je ka.
To sai da safe.
Amma ba a iya aiki da shi ba.
Kai co. Na sa a yanzu ba ni da wata gaskiya a wajen ku. Amma Shamsiya, ki guji ran da Allah zai bayyana gaskiya na a wurin.
Har wata
Ko biki gane ba? Ya kamata ki yi haƙuri.
Ya za ka ce haka bayan ka fi kowa sanin halin da muke ciki a gidanku?
Kin ga, in dai halin da ke ciki ne, insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na ga cewa na taimaka wajen fitar ki daga cikin wannan hali.
Don bana manta wata rana da muka je wani gida. Suka bar ni a falo, su suna ɗaki, wai zai nuna mata wani abu ne. Kuma na tabbata babu wata alaƙa ko ta kusa ko ta nesa a tsakaninsu.
To me yasa biki bi ta an yi a gaban ki ba? Ko me za a yi?
To ai cewa ta yi na jira ta.
Ke ma duk da ke, me yasa duk abin da yake faruwa ba za ki zo ki sanar da ni ba?
Mama cewa take wai na shiru.
Shikenan, ina jin ki, me ke cewa?
Yau wasan na ce ina wannan saƙon nawa ne don na ji shiru.
Kar ki damu, kin san mutumin nawa ne sai a hankali, amma insha Allahu zan kawo miki. Yau ko gobe za mu haɗu da shi, muna haɗuwa da shi duk yanda muka yi jibi zan zo in same ki sai in kawo miki.
To shikenan. Allah ya sa dai ba flashin kike min ba dan na san halin ki.
In dai ba fitilci zan miki ba, ai kin san zan cika miki alƙawarin ki.
Ah, ai na san ki ne shi yasa. Na san ki ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na Na gajiya.
Lafiya lau. Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Sai maka lafiya.
Lafiya lau.
Mama, ina Hafsa ne? Kwana biyu na zo bana ganin ta.
Kasan ba za ta iya sakin jikinta ta shiga cikin mutane ba. Ta riga ta zama mujiya. Ba za ta iya sakin jikinta ta shiga mutane.
To saboda me, mama?
Ai kai kyau. Ai duk kunnen da ya ƙi ji, ai ko ba ya ƙi gani ba.
Haka ne, to amma da ta dinga sakin jikin tana shiga cikin mutane zai dinga ɗan ɗebe mata kewa.
Taɓɗija, waye zai yadda ta raɓe shi? Ka san da yadda illar ƙanjamau dai take. Waye zai yadda ya kai kan shiga halaka?
Mama, ai cuta ba mutuwa ba ce.
Ƙwarai, cuta ba mutuwa ba ce. Mutum yana ji yana gani ba zai yadda ya kai kan shiga halaka ba.
Ni ko ina gani wannan bai kai aiwa Hafsa kyamar da ake yi mata ba.
A'a, to ba ita ta janyo wa kanta ba?
Eh to, amma ni da za ku ban dama da na aure ta domin in share mata hawaye.
Kayi Bashir, kanka.
Ke Hafsa, bari ki je in gaya miki. In kina neman abokin rakiya ki je wani gurin can ki nema ba ni ba.
Shamsiya kenan. Ni ina ga a matsayin ki na ƴa mace, ki taya ni jajen abin da ya same ni shi yafi.
Wai me yasa kike abu kamar mara hankali ne ke? Ai ko bai haifa ko kuma in ce bai haifa miki ɗa mai ido ba.
Shamsiya, kamata ya idan kina magana da ni, ki ringa tuna irin rayuwar da muka yi da ke a baya.
Ai ko bai haifa ko kuma in ce bai haifa miki ɗa mai ido ba.
Sham, ina so mu yi mu'amala da ko gaskiya ta bayyana a cikin wannan al'amarin ba za ki taɓa jin kunya ba.
Har kina tunanin akwai wani abin da zai bayyana bayan wannan?
Ƙwarai kuwa.
To ai ko bai wuce ki haifi wannan ƙunshin abin da ke cikin ki ba. Abin da zai bayyana kenan bayan wannan.
Sham kenan. Lallai kin ɗau rayuwa da zafi.
Saurara min kaji, in kai baka da hankali ni ina da hankali. Ya kana ji kana gani zaka je ka auri kamanin mu natsa? Eh?
Ba haka ba ne.
To ya ne lauya?
Ita wannan cutar da ake magana a kanta, Cuta ce wadda yanzu akwai wasu ƙwayoyin magunguna da in har mai ita yana sha, wannan magunguna za su rage ƙarfin cutar. Ko kuwa?
Kai ma ka ji me kace? Kashe ƙarfinta ba kashe cutar ba ko? Yana da kyau ka je kai nazari.
Umma, abin da sake gana dage akan maganar nan ba wani abu ne illa ya kamata a same da za a yi a ceto rayuwarta.
To yanzu kawai saboda rayuwar wani shikenan sai ka je ka kasara taka? Wannan ai shine ake cewa me amfanin baɗi ba rai.
Yanzu mu haka za mu zuba mata ido har bakin ciki kashe ta?
To kai ka kashe ta? To kaga, ai ko addu'a kai mata ina laifinta? Yi, ai ta wadatar. Amma haka kawai kawai ka ɗauki kanka kawai ka je ka hallaka kanka da kanka.
Hakika zuciyata ta kamu da ƙaunar Hafsa. Gashi kuma mama ta ce a'a. Kuma in mata bani, lallai rayuwata tana cikin haɗari. Na yi wa Hafsa bigire mai girma a zuciyata, wanda kuma hakan barazana ce ga ruhina. Tabbas in na zaɓi Hafsa, na rasa ruhina. In kuma na zaɓi ruhina, to na rasa Hafsa. Yanzu wanne zan zaɓa kenan? Zuciya ko ruhi?
Zuciya ko ruhi, zuciya ce ko kuma ruhi. Zuciya ko ruhi, wanne zaki sa soyayya ta? Ki zaɓi wanda ya dace don ki aje ni da kyau kar ne garari.
Zuciya ko ruhi, wanne za ka sa soyayya ta? Ka zaɓi wanda ya dace don ka aje ni da kyau kar ni garari.
Zuciya ita ce mai adana duka sirri, ita ke raya miki sharri ko kuma alkhairi. Zuciya ita ke sanya waye da buri. Masoyiya ta karki biye ta a dukkan lamura zaki.
Zuciya ko ruhi, wanne za ka sa soyayya ta?
Ki zaɓi wanda ya dace don ki aje ni da kyau kar na garari.
Tarbiyar so ka yi mun mai kyau da tsari. A cikin ɗabi'a ka ce mini ban da buri. Na riƙe ka, zuciyata na sururi. Na canza tsari, asalin so kai nake wa ba wani ba.
Zuciya ko ruhi, wanne zaki sa soyayya ta?
Zaɓi wanda ya dace don ka aje ni da kyau kar ni
So, so, so ibada, na yarda da ke na soma. Miyo dan Allah na tabbata ba na dama. Miyo da tsafta domin mu zamo da kima. In kin fahimta ya kyauta mu ƙara himma.
Zuciya ko ruhi, wanne za ka sa soyayya ta? Ka zaɓi wanda ya dace don ka aje ni da kyau kar ni garari.
Rayuwarki a halin yanzu. Da yake a can baya na nemi goyon bayan soyayyarki amma kin ƙi. Kuma ga shi yanzu yadda abubuwa suka sauya. Ko da yake duk da yake yanzu dai ban san matsayin Malik a cikin zuciyarki ba. Wato kasancewar yanzu kowa ya guje ki. Ni kuma na ga in dai har in zaki
Ya aka yi? Kun san ne?
Sham, dama kina ciki?
Eh, wallahi muna ciki da ƙawata, ga ta sai ku gaisa.
Na wuni.
Ina gajiya, a ƙoƙari a himma.
To shi kenan. Bye bye. Sai da safe.
Yawa, to sai da
Ko lafiya kuwa?
Ba komai. To ni zan koma. Zan koma sai na ji daga gare ki.
Ka gaida gida.
Lafiya?
Ina so in maka wata tambaya in har ba za ka damu ba.
Ina sauraron ki.
Shin menene gaskiyar alakarka da Bashir abokinka?
To gashi ke ma kin faɗa. Abokina ba kika ce. To amma zahirin gaskiya ba ma abokina ba ne, gaskiya ya zarce abokina, ya zama amini.
Amma a zamantakewan zaman abotanku wani matsala bai taɓa shiga tsakanin ku ba?
To in har akwai wata matsala ba zai wuce akan ƙanwata Hafsa ba, saboda ya taɓa neman aurenta amma ba mu bashi ba, saboda akwai alƙawari tsakanin da ita na.
To shi kenan, ba damuwa.
Kai, na ba magana shikenan. Kya rasa mun zuwa baki mun shikenan, menene faru, wani abu ne?
Kar ka damu, idan dai sani za ka ci. Sai mun ci. Kai Bash, ina so ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji abin da zan gaya maka. Idan har baka cika min alkawarin da ka ɗauka min ba a rayuwata, to zan yi amfani da makamai masu linzami don tarwatsa dukkan abin da ya saura a rayuwar.
Au, ni na manta ban gaya maka yadda muka yi da Bashir bara nan da ya zo.
Wani abu ne?
Ni dai har abada ba zan taɓa yarda da wannan taron aradu da ka ba.
Amma kai in ka ce ka ji ka gani, to ba da yawuna ba. Kuma in gaya maka, duk abin da ya biyo baya kar ka so mutum karata.
Amma umma.
A'a a'a, tsaya. Ni dai na gaya maka, in kuma ka ki to. Na rasa yadda zan da shi. Ya naci ya dage, na rasa yadda zan mashi.
Gaskiya mama, idan ya aure ta ba za su zauna mana a wannan gidan ba, sai dai su je wani gurin can.
Ka ji ai irin ta. To ni kai haka kawai mutum da ranka da lafiyarka ka je ka kai kanka ga halaka.
Kawai ki ce bai isa ba. Dan idan ya aure ta shi ma rayuwarsa tana cikin garari.
Ai ni wannan al'amari na rasa yadda zan bullo wannan al'amarin. Kuma ina tsoron kan in je in hana shi kuma wani abun kuma ya zo ya same shi daban.
Kawai mama ki hana shi. Dan in baki hana shi ba mu ma kanmu sai ta shafe mu.
Ka ji ba? Allah ko? Yanzu haka suna can suna wannan jarababban zancen nasu da suka saba. Bari ki gani. Malik ba za ta taɓa sakuwa ba, wai bindiga a ruwa. Eh, akan wannan saura kiris ɗin za ka ringa ɗaga mutane haƙarƙari?
Ya aka yi lafiya na ganku a tsaye haka curko-curko, me ke faruwa?
Wannan hankakan abokin naka ne, wasu ya aure wannan kanjamau ɗin.
Da ka dinga bin komai a hankali mana. Eh, dinga bin komai a hankali mana.
Ban yi mamaki ba. Mutum mara mutunci.
Ke ma kin san shi ne dama.
Kwarai kuwa na san zaki ce haka. Amma duk abin da ya faru shi ne sila.
Ke? Ke? Ni? A ina kika sani ni? A ina kika taɓa gani na? Ni kin taɓa gani na?
Bashir kenan, ai a wuya na zarge ka. Kun ji ma wai ni ce bai san ba. Duk abin da ya faru shi ya jawo. Yanzu kana ganin zaman mu a nan wurin yayi ba wata matsala?
To me damuwar ki? Eh, ni a gani ne matsalar muka baro daga can. Muka dawo nan domin mu samu hankalin mai kwanta.
To amma ni gani ne sai mu zo mu zauna a gari ba dangin iya babu na baba. Wallahi gara dai mu koma da in yi wutan ko ƙona mu ta yi gara ta mana ƙurmus.
Har yanzu baki gane ba Hafsa. Ina fata dai kin san irin gwagwarmayar da muka yi kafin muka tsinci kanmu a cikin irin wannan a nan wurin ko. Yanzu kina nufin komawa mu a yanzu za ta ba mu abin da mu muke tsammani?
Ai a gani na aka yi haka.
Dakata, idan aka yi haka to me? Kin cika tsoron tsaye wallahi sai ka ce ba mace ba. Hafsa. Ya ciki kin ji? Shi ki same.
Da kike haka?
Gaskiya ni har ga Allah na gaji da abin da kake yi. Ni har yanzu na rasa gane manufanka a kaina, na gaji gaskiya.
To ke in banda abinki, Hafsa.
A'a Bashir, kar fa ka manta fa ba abin da ban maka ba. A ciki har sai maka yanci na na yi. Amma koyaushe idan na maka magana aure sai ka ce mun ba haka ba, me kana nufi?
Ba ki gane ba, Hafsa.
Kwanan nan na ga dama duk ka bi ka canza min, idan ba buƙatar ka bace ta kawo ka guri na baka zuwa.
Kinga, kar ki damu. Sauran kiris.
Wannan shine makirci na farko. Ya raba ni da iyayena, ya kawo ni garin da ban san kowa ba ya ajiye ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba ma shine makirci na farko ba.
Da hankalinki. Ina jiran dokta ne yanzu. Ita takwarar taki. Idan Sima ta zama 'yar gida a cikin gidan waɗannan yaran, sai ta san yadda za ta yi.
Dole in ƙara miki wasu darasi don kar a zo a samu akasi.
Ina jin ka, dakta.
Kamar yadda ya gaya miki, ki ƙulla ƙawance da ita wannan yarinyar Shamsiya, to yana da kyau ki ƙulla.
To sai a yaya?
Zan baki maganin da za ta yi amfani da shi, wanda yake in har ta yi amfani da wannan maganin, insha Allah za ta zo ta nemi likita.
To likita ne zai rako su kenan?
Akwai matsala ga haka. Sai dai ki fara kawo ta ofis ɗina, wanda daga bayan ta zo ni kuma sai in fara bata wannan magungunan da na gaya miki.
Yanzu na fahimce ka, dakta. Wai shin dama kai ma ya maka alkawari ne kamar yadda ya mun?
Kar ki damu, na san tun da ya ce ai haka ba zan tashi a banza ba. Shi yasa kika ga ina rawar jiki tun da ya gwada min daga aikin da muka yi a kanki. Ya kamata mu tafi ofis don mu ƙarasa magana a can.
Zan iya cewa lafiyar, amma dai ina da buƙatar ganin ki.
To mu shiga daga cikin.
Kar ki damu, ba sai mun shiga ba, a nan ma ya isa. Da farko dai suna na Sima, kuma babban dalilin zuwa gurinki ina so mu kulla ƙawance da ki.
Kamar ya?
Kawai ban san ki ba, ki zo ki ce mu kulla kawance da ke, a wani dalili?
Na san dole kalmomi na su miki barazana a cikin zuciyanki, ganin yadda zamanin yanzu yake. Amma ba lallai ba ne ki riƙe ni ƙawa a cikin zuciyanki.
Gaskiya ban fahimci abin da kike nufi ba.
Saboda ni ma ba wai ina nufin ƙawance na dindindin ba, a'a, na wucin gadi.
Har yanzu ban fahimce ki ba fa.
Shan, kamar yadda na samu labarin ki, ina so ne ki shigar da ni cikin gida a matsayin ƙawarki.
Na me kuma?
Yawa 'yar gari, ina so ne mu gudanar da wani aiki akan wannan. Kamar yadda na gaya miki, wannan shine Dr. Aminu Bawo, wato ɗayan abokin aikin namu kenan.
Muna so za mu baki wayansu ƙwayoyi da za ki ba 'yar uwarki Hafsa, wanda za su ba ta rashin kuzari a jikinta na wani tsawon lokaci.
Gaskiya ba zai yiwu ba.
Haba ke kuwa, daga magana sai ki miƙe, ki bari mana ya gama gaya miki abin da zai gaya miki.
Kar ki damu, akwai wani ƙarin romo mai tsoka. Dama kuma mun samu labarin da ke da 'yar uwarki ba kwa shiri. Kin ga hoton, to tun da ba kwa shiri, ai ban ga abin tashin hankali ki ba. Kwantar da hankali.
Kar ki damu, insha Allah za mu baki kuɗi masu tsoka. Ke dai kawai ki zauna ki saurari abin da za a gaya.
Asibitin nan kuma wurina kuma a wannan ofis ai an kamanta ko yan mata.
Yawa ko kefa, kin ga daga nan kin gama aikin ki, sai mu baki goron sallama har ₦50,000.
To shi kuma maganin zan ba kawai ta kafin. Sannan ka.
Aikin ku ya yi kyau sosai. A aiki ya yi kyau. Sauran abu ɗaya ya rage muku, kuma in ce ya rage maka danta. Abin da ya rage maka kuwa shine kamar yadda ka musu umarni su dinga dawo. Ina so duk da suka dawo wurin ka, su shaida musu da cewa sai an yi mata gwajin jini. A cikin sakamakon da za ka ba su, ka tabbatar musu da cewa Hafsat tana da cutar ƙanjamau.
Anya kuwa Bashir, kana ganin abin da ka faɗa zai yiwu kuwa?
Haba Sima, bai kamata ki karaya ba, wanda ya ciki har ai mamaki yana da cutar kanjamau.
Shi yasa nake son aiki da kai.
Godiya ake Allah bai.
To doctor, daga nan kuma ka riga ka gama naka aiki, saura na kawai ne. Kuma sakamakonka da sannan za ka ga alert, ma'ana sun shiga akauninka.
Godiya ake Allah bai.
Sai kuma dama ya mun riga mun gama magana.
Bashir, ya kamata ka cika min burina tun da naka ya cika kamar yadda ka yi alƙawari tun a baya.
Haka ne, amma ina so ki sani tuni kin makara, domin ni tuni na yi canjin shi.
Amma in dai har ka mun haka, to baka mun adalci ba. Saboda ka mun alƙawarin aure na tun ba yanzu ba.
Ke yanzu kin yi min adalci kenan idan na aure ki? Eh, na tambaye ki. Ko dai baki da hankali ne? Ko kin mance rayuwar da muka yi a baya ne? Har a tunanin na auren mu ne da ke ba abin da zai haifar mana da shi sai dai zaman zare.
Yanzu kana nufin kai ka ce min ba za ka aure ni ba kenan? Duk irin wahalar da na sha a kanka na miƙa wuya na gare ka?
Wannan kuma ke ga za ki iya. Don ni yanzu gaskiya ba zan iya ba gaskiya.
To ka sani in har baka amince min da muka yi aure da kai ba, insha Allah sai ka yi nadama a rayuwa.
Ke nadama? Nadama?
Kuma na dama na san nan kai ne, shi yasa na bi. Kuma tafe nake da abokin rakiya na. Dakta.
Assalamu alaikum.
Wannan san ba za ta saku ba. To ta ina ma?
Ni ma dai haka na gani. Mama, ni fa abin nan ya ɗaure mun kai matuƙa.
To ai shine dama. Yanzu a ce duk irin kamun kan yarinyar nan da tarbiyyar da muka bata.
A sai yake gaya wa ya ce ita wannan yarinyar take magana akai kamanta. Kar ma ka yi zancen ta kamanta da ita kawai tunda ta auro na kawai ya kasance ta auro.
Gefen ta can, kan can.
Aure.
An yau wannan census ɗin sannan ku zo ku yi center T.
Sita ba cin abinci ba.
Sai kamata kiss tata ba su yake mata.
Sita ba cin abinci yake ba.
Ba himma. Ba himma ko?
Dan Allah ka tashi haka. Duk kara ma mun da abincin. Wallahi kara.
Ni bana cin shinkafa da wake.
Sita ba cin abinci. Duk wani sita ba cin abinci yake ba.
Sadi.
Na.
Ya himma.
Ita bari ba himma.
Ya ce bai.
Kai saura wani shot diri. Samana. Da wani da ita farko.
Kowa da kowa ya shiga. Kowa ke ko da farko kowa da kowa ya shiga. One shot. Eh da mai kai ku shiga can.
Kowa da kowa.
Da sai mu kwana, sai mu kwana.
Zuciya ko ruhi, zuciya ce ko kuma ruhi. Zuciya ko ruhi, wanne zaki sa soyayya ta? Ki zaɓi wanda ya dace don ki aje ni da kyau kar ne gardi.
Zuciya ko ruhi, wanne za ka sa soyayya ta? Ka zaɓi wanda ya dace don ka aje ni da kyau kar ni gardi.
Zuciya ita ce mai adana duka sirri, ita ke raya Sharri ko kuma alkhairi, zuciya ita ke sanyawa rai da buri. Masoyiya ta karki biye ta a dukkan lamura zaki.
Zuciya ko ruhi, wanne za ka sa soyayya ta?
Ki zaɓi wanda ya dace dan ki aje ni da kyau kar na garadi.
Tarbiyar so ka yi mun mai kyau da tsari. A cikin ɗabi'a ka ce mini banda bori. Na riƙe ka, zuciyata na sururi. Na canza tsari, asalin so kai nake wa ba wani ba.
Zuciya ko ruhi, wanne zaki sa soyayya ta?
Zaɓi wanda ya dace don ka aje ni da kyau kar
So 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 ibada, na yarda da ke da so